Guda ce nake so in zo muku da ita, na ga ta fi dacewa da ku fiye da wasu ba ku ba, amma da sharaɗi guda. Ko ki ɗauki alƙalami da takarda, ko ki ɗauko wayarki, ki ɗauko wani wuri inda za ki rubuta, ko ki saka rekod. Wannan fa'ida ba na son wata ta tashi ba ta riƙe ta ba.
Wanda suke nan, wanda suke gida fa?
Wanda suke gida su ci gaba da ɗaukar bayani su ma su yi haka nan. Wa'anda suke biye da mu a Sunna TV ko a social media su ma su ɗauki takarda su rubuta, masu rikodin su yi su aje. Wannan gaba masu rikodin in na faɗe ta ku yanko ta, ita ma ku yi amfani da ita. Fa'ida ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai ga fa'idar kamar yadda take, daga nan za ku yi rikodin. Akwai wurare guda biyar waɗanda shaiɗanu suke zama a cikinsu. Akwai wurare guda biyar a cikin gidajenmu waɗanda aljanu suke zama a cikinsu, kuma a dalilin su muna gamuwa da matsaloli. Zan kawo su. Na ɗaya, duk shimfiɗar da aka bar ta buɗe aka ɗauki dogon lokaci, aljanu za su zo su zauna a kanta. Don haka duk shimfiɗar da aka gama amfani da ita, to a naɗe ta, a tada ita tsaye ko a aje ta wani wuri. Wannan ya zo a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa firashun lirrajul wa firashun li ahlihi wa firashun lidhayf war rabi'u lishaytan. Shimfiɗa iri huɗu ce. Shimfiɗa wanda ya zauna, kamar yanzu wannan kafin da muke zaune ko? Shimfiɗan iyalin mutum, ma'ana kina da gado wanda shi da wanda mai gida ne, ko yana nan ko baya nan akwai shimfiɗa a kansa. Akwai shimfiɗar baƙo, baƙo ba shimfiɗa masa ake yi ba, manzala ce ta huɗu to ta aljannu ce. Don haka duk shimfiɗa yan gama amfani da ita a yi mai a naɗe ta. Wuri na biyu shine makewayi, ban ɗaki. Komin tsaftarsa shaiɗannu suna son sa. Kuma yana da kyau a sai duk shaiɗanun duniya ba hatsabibi kamar na ban ɗaki. Shi yasa kuka ga an yi ta ruƙiya, an yi ta ruƙiya, shaiɗan ya ƙi fita. In aka bincika a makewayi aka ɗauko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu maganin wannan. Yace inna hadhihi al-hushusha muhtadara. Waɗannan banɗakuna da kuke gani aljanu suna zuwa cikin su. Fa idza ataha ahadukum falyaqul a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is. Don haka duk wanda zai shiga banɗaki yayi wannan addu'a, a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is, a'udhu billahi min al-khubuthi wal, in wannan min al-khubuthi wal khaba'is ya riƙe, ce a'udhu billahi ki shiga. Kuma ku koya ma 'ya'yanku wannan. Na uku, duk tufan da aka rataya ya ɗau dogon lokaci ba a sa ba, ba a wanke ba. Duk tufan da aka rataya ko da a cikin wardrobe ne, idan ba a ɗauko shi aka sa ba kuma ba a wanke shi ba, to aljanu suna shiga a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utuhu thiyabakum, ku riƙa naɗe tufafinku, fa inna shaytana yaskunu kulla thawbin manshur ko kulla thiyabin manshura. Shaytan yana shiga cikin duk tufan da ba a daɗe ba wanda aka shimfiɗa. Saboda haka tufafin da iyalanku ke ratayewa, ku kakkaɓe, ku naɗe, ku ajiye. Amma idan an ɗau lokaci, ƙila mai sa coat ne, ma'aikacin banki ne ko lauya ne, irin su galibi rataye kayansu suke. To duk lokacin da kika waye gari kina so ki ɗauka tufa a ciki, buɗe ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ki karanta Fatiha da Ayatul Kursi, ki tofa mu wardrobe ɗin, sannan ki ɗauko abin da za ki ɗauko. Na huɗu, hotuna masu jiki. Kamar kuna ganin wani an yi mutum mutumin giwa ko shaho ko wani abu mai kama da wannan. To waɗannan suna hana mala'iku shiga cikin gida. Idan mala'ika bai shigo ba, shi kuma shaiɗan zai shigo ya sha inuwar wannan. Duk inda gunki yake, shaiɗan yana sha inuwarsa. Saboda haka babban hatsari ne kuma babban illa ce. Na nawa ya rage mana? Na biyar, duk inda ake hura wuta, duk inda ake hasa wuta, to wurin da shaidanu ke so ne. Saboda haka duk sanda kika tasamma murhu ko kicin, To ki tabbata ke ce a'udhu billah. Duk lokacin da kika ta sama wurin cinna wuta a cikin gidanki, to ki ce a'udhu billah. Guda nawa kenan? Ku riƙe su da kyau. To Allah ya muku albarka, Allah ya kare mu, kare ku daga shaidanu. Malamanmu da suka zo daga wurare daban-daban, wanda suka kama hanya, Allah ya kai su lafiya. Yau ma limamin cibiyar Agga ta Yola ya kama hanya kuma by road, muna roƙon Allah ya kai shi lafiya. A shugabanninmu su Sheikh Balalau su ma sun kama hanya, muna roƙon Allah ya kai su lafiya. Sheikh Dr. Disina ya nemi izini, yau muke tare shi, gobe zai kama hanya, Allah ya kai mana shi lafiya. Dr. Abdullah Gadon Kaya za mu yi sallama da shi gobe, amma zai sake dawowa sati mai zuwa, shi ma Allah ya kai shi lafiya. Sauran malamai gaba ɗaya Litinin za mu yi sallama da su, banda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, za mu ɗan riƙe shi na wani lokaci saboda muna da program na zawarawa a nan gaba. To Allah ya muna muwafaqa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ku fita daga ƙofar ku za
To.